Bismillahi Rahmanir Rahim. Fulani, kashi na 59. Babu kowa a falon sai TV. Taku ɗaya biyu iya tai, ta ji wani abu da ke hana mayu da macizai da aljanu zama lafiya, wato hantiti da tsakin kuka da kuma ƙashi. A rikice ta juya da wani irin sauri ta fice daga falon tana toshe hanci. Kai ka kai ka kai, yau ɗakin Amina ke wannan warin haka? Me kika ji? Jakadiya ta tambaya tana mata kallon mamaki, domin Ammi ta faɗa mata komai. Tambayar da jakadiya ta yi mata nesa ta dawo hayyacinta, har ta tuna abin da ta furta. Gaba ɗaya sai ta rasa nutsuwarta, ta riƙa jin wani irin wari na biyo ta har waje. Dama maye baya zama idan da irin wannan hayaƙin. Jakadiya, ki faɗa Ammi zan je na dawo. Kamin jakadiya ta ce komai, iya ta juya da sauri ta fara sakowa ƙasa. Sai wani abu take kamar mahaukaciya, gaba ɗaya notin kanta ya kwance. Duk yadda jakadiya ta so ta tsaye da ita sai ta ƙi sauraron ta. Gaba ɗaya jinta ta yi bata buƙatar zama a cikin gidan. Sai da ta fita waje ta tare Napep ta hau, sannan hankalinta ya soma kwanciya, jin ta fara shakar iskar unguwarsu. Kuma sai a lokacin ne wani tunani ya zo mata. Wataƙila Ammi ta yi haka ne saboda ta gazgata zancen Fadime, saboda ta gano idan da gaske ne idan ita ɗin maiya ce ko kuma a'a. Kuma yanzu ta san dole ne ta yadda, dan da har ta kasa shiga falon, balle har ta isa ɗakin Ammi. Wani irin baƙin ciki da ɗacin rai ne ya kusance ta, baƙin cikin da ko mutuwa bata kai shi ɗaci ba a gurinta. Ammi ta yi haka ne saboda ta gane ko? Ta furta a fili, tana jin wani tuƙuƙin baƙin ciki na taso mata. Mai Napep ɗin ya juyo ya kalle ta, a zatansa ko magana take masa. Sai kuma ya ga wani gurin take kallo rai a ɓace. Kunya ta zame mata biyu, ga ta abubuwan da ta aikata, wanda ta san zuwa yanzu Fadima ta faɗa musu komai, ga kuma wata ƙarin kunya ta kasa shiga falon Ammi da tai. Baki tabbatar ba, yanzu zan tabbatar miki. Kin yi wauta ta ƙoƙarin kama ni ta wannan hanyar. Dole ne na yi abin da zai ɗauke muku hankali, kuma kamun a ƙara wani abin ya kamata wannan kam na canza salo. Wannan karan a ciki ta yi furucinta tana sauke ƙafarta daga kan Napep ɗin. Hajiya, kuɗinki 500 ne. To jira ni ina zuwa. Ta juya ta shiga cikin gidan domin bata fito da komai ba. Kana ganin tafiyar ta kasan ba lafiya ba. Kamar an koro ta haka ta shiga cikin falon. Ko ta kan Zainab da ke kwance akan doguwar kujera tana waya bata bi ba. Ta wuce ɗakinta ta ɗauko jakar kuɗinta. Ta ciro 1000 ta fita, sai sauri take kamar za ta tashi sama. Bata ma isa gate ɗin ba ta kira mai gadi ta miƙa masa kuɗin. Ka ba mai Napep ɗin nan yana waje, ka karɓo min canji na. Yana karɓar kuɗin ta juya da sauri ta dawo cikin gida. Fu ta wuce zuwa ɗakinta. Zainab dai sai binta take da kallo. Da a da ne za ta tambaye ta me yake faruwa, amma a yanzu iyakarta da ita ido. Duk da tana ganin ta a cikin rashin nutsuwa. Iya na shiga ɗakinta ta mai da ƙofar ɗakin ta rufe, ta zauna a bakin gadonta tana mamakin abin da Ammi ta shirya mata. Don farko ita ya kamata a ce ta fara kamawa. Da yanzu bata samu damar yin wannan abin ba. Da yanzu tana can kwance tana jinya kamar mijinta, amma saboda na ƙyale ta ta samu damar yi min haka, ta tona min asiri a cikin masarautar nan. Da miƙe tsaye tana jin kamar ana sukanta a zaunen da take. Ko da yake ba laifin Ammi ne kaɗai ba, har da laifin yarinya na Fadime, amma na san maganin abin. Ta faɗa zuciyarta na raya mata ta yanke kurwa mai jidda tun yanzu, ba sai bikin ya matso ba ko kuma an yi auren kamar yadda ta saba yi wa sauran matan. Domin idan ta yi yanzu, babu wanda zai zarge ta, kuma hankalin Ammi zai koma can, sannan bata san abin da ake shirya mata ba a nan gaba. Fadime. Wata adama ce ta shigo falon da su Baffa suke tana sinne kai ƙasa. Ta ce, Shatima ya turo nan tafi da Fadime idan kun kammala. Ki tafi da ita, ina za ki kai ta? Baffa ya tambaya. Kamun Hadima ta amsa Fadima ta miƙe tsaye tana faɗin cikin gida can gurin matar sarki, ai a can nake zaune. To yayi kyau, kuma idan kin je ki yi musu shirman da kika saba. Wallahi Fadima ki kwantar da hankalinki, ki riƙa sanin irin abubuwan da zaki faɗa ko ki yi. Kina yin wasa za a ɗaure ki, kuma wallahi kin ɗauri kenan har abada. Dan sarki babu ruwansa da makantaki. Baffa wai sarki ne babba? Fadima ta tambaya jin yadda Baffa yake ta tsorata ta. Sarki ne babba mana, garin Yola fa gaba ɗayanta, kamar a ce sarkin Katsina. Sai ta zaro ido tana jin wata irin ƙimar Shatima da kwarjininsa suna kwaranyo mata. Sai yanzu ta gane sarautar tasu ta ci uban tasuwasin da take ganinta da girma. Sai yanzu ta gane dalilin da yasa baya son yawan magana, kuma yake daɗewa kamin ya bata amsa wani lokacin. Ta miƙa hannunta inda take zata hadiman na gefen. Mu tafi. Hadima ta kama hannunta suka fice daga falon. Baffa ko sai nana ta mata yake tabi a hankali da yaren Fulatanci. Zana tafiya Fadima na tana abubuwan da suka faru tsakaninta da Shatima. Ita ma ai ya kamata ta gane babbar sarauta ce. Tun daga jin gidan sama suke da kuma yadda suke da yawan hadimai. Kuma ga sanyin AC da kayan daɗi a ko'ina. Har cikin fadar Ammi hadimar ta shiga da ita sannan ta saki hannunta. Ina za ki je? Bata samu damar amsa mata ba sakamakon hannu da Shatima ya ɗaga mata. Sai ta yi saurin ficewa ba tare da ta ce da Fadima komai ba. Ke, ina kika kawo ni?
Wani guri, ta ji muryar Shatima dab da ita. Sai ta yi shiru kamar ba ita ba, tana jin girmansa da kwarjininsa na kama ta. Jinta take kamar wata 'yar ƙudan zuma a wata duniyar, babbar duniya. Gabanta ya shiga faɗuwa da ƙarfi, abin da bata saba ba. Kin ga babanki? Eh, ranka ya daɗe. Sai ya ware ido yana murmushi. Ni ne ranka ya daɗe yau kuma? Don Allah ka yi haƙuri, ka yi haƙuri da duk abubuwan da na maka. Ya jiyo da ita tana fuskantarsa duk da kasancewar ba ta ganinsa. Me kika min? Abubuwa da yawa ba za su ƙirgu ba. Ni baki min komai ba. Na san ai biki san komai ba. Kuma ko kin sani ma ai ke rayuwarki simple ce, ba lalle ne komai ya burge ki ba. Sai ta yi shiru ta nutsu sosai tana sauraron sa kamar ba ita ba. Ina son ne miki sallama ne. Na siya muku tiket ɗin jirgi zai tashi ƙarfe 7 na safe. Don haka ba lalle ne na shigo gidan kamun lokacin ba. Don haka ina so in miki sallama. Ta yi shiru tana jin wani abu na rashin jin daɗi yana ziyartar ta. Duk da kasancewar tana son gida, kuma tana son kasancewa tare da Baffa da innarta. Sai dai a yanzu da Shatima ya mata wannan maganar, sai ta ji kewarsa da ɗan sabon da ta yi tare da Nana, ga daɗin da take ci kullum. Ranka ya daɗe, yanzu shi kenan ba zan sake ganin ka ba? Ya lakace mata hanci yana murmushi. Dama kin ganni ne? Ina nufin ba zan sake jin muryarka ba? Eh, ni ma ba zan sake ganin ki ba. Za ki je ki ci gaba da rayuwarki kamar yadda kika saba, kuma ina fatan idonki zai buɗe nan ba da jimawa ba. Sai ta kasa cewa komai sai sauraronsa take, tana jin kamar ta fashe da kuka. Ya ciro agogon hannunsa ya kama hannunta ya saka mata. Ga wannan ki riƙa tunawa da ni. Ban taɓa haɗuwa da macen da na ji ba na son rabuwa da ita ba irin ki. Tun a ganin farko da na miki a Katsina kika kwanta min a rai. In gaya miki gaskiya, komai naki yana burge ni. Ina son ki. Ya faɗa yana kallon cikin idanunta da ke cike da ƙwalla. Ya daɗe yana kallon ta kamin ya kai bakinsa sai tunkunnenta ya raɗa mata. Bye bye, Allah ya tsare hanya. Ta limshe ido hawayen da suke ciki suka sauko. Sannan ta kashe kunne tana sauraron takun sawunsa har ya fice daga falon. Sai ta rage tsawonta ta zauna a gurin tana share hawayen da bata san dalilinsu ba. Bayan kamar minti 5 ta ji sallama jakadiya, ta shigo gurin sannan ta kama hannunta. Taso mu je, ya ce za ki wa Ammi sallama, sai na mai da ke ɗaki. Fadima ta miƙe tsaye tana jin kamar a barta ta yi ta zama a gidan, duk da ba ta iya shaida fuskar kowa saboda ba ta gani. Babu abin da take saurari har suka isa ɗakin Ammi. Tana jin jakadiya ta rage tsawo ita ma sai ta rage nata ta zauna a ƙasa. Ammi, Shatima ne ce a kawo ta ta muku sallama. Ammi da ke kishingiɗe ta ɗago tana kallonta tare da cire gilashin idonta tana murmushi. Yarinya mai abin al'ajabi. Kin zo mana da abubuwa, zuwanki ya zama mana alheri. Yaushe za ku tafi? Gobe ya ce da ƙarfe 7 za mu hau jirgin sama. Ya yi kyau, Allah ya tsare hanya. Kamun ku tafi jakadiya za ta baki tsarabaki. Na gode ranki ya daɗe, Allah ya saka da alheri. Godiya take, godiya take Ammi, Allah ya ƙara miki lafiya. Jakadiya ta faɗa tana dariya, sannan ta riƙo hannun Fadima suka fito. Ɗakin Nana ta sake maida ta, ɗakin da take komai a ciki, wanka, cin abinci, canza tufafin da Nana ta bata kusan kala 5. A ɗakin ta wuni, abincinta na dare ma ɗakin aka kawo mata. Sai dai bata wani ci da yawa ba, kaɗan ta ci ta bar saura. Ta tashi da kanta ta shiga ban ɗaki ba tare da ta yi addu'a ba. Dama can addu'a ba wani damun ta yi ba. Tana tura ƙofar ban ɗakin ta shiga, sai ta ji wata irin iska da yanayi kamar ba ban ɗaki ba. Ta jiyo da zumma ta fito, sai ta ji ta taka abu kamar titi. Ta sake jiyowa ta taka gaba, sai ta sake jin abin. Ta ƙara yin baya, sai ta sake jin abin. Can kuma ta ji wani irin ƙara ya cika mata kunne, gashi ba ta ganin komai sai duhu. Ta yi tsaye a gurin kamar an dasa ta, tana ta sauraron ƙara da bata san ko ta mecece ba. Sai dai tana jin sautin kamar ya mata yawa a kunne. Can ta soma jin sautin bugun wani abu, kamun ta fara jin sautin muryar mace. La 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 la, lafiya kika tsaya ke kuma a tsakiyar titi? Titi. Fadima ta maimaita tana juyowa inda take jin sautin muryar matar. Kamun matar ta sake magana mijinta ya ƙara so ya ja ta, ya maida ta bayansa da ɗaya hannunsa, yayin da ɗayan yake riƙe da jariri. A ina nake? Ta tambaya tana jin kamar ta taɓa jin abin da ake kira titi. Matar ta kalli mijinta, mijin ma ya kalle ta. Ba na ganin komai sai duhu, don Allah a ina nake? Fadima ta sake tambaya. Sai matar ta waiga tana ƙare unguwar da ke cike da haske ko ina kamar ba dare ba kallo. Daga ina kika zo nan? Wa ya kawo ki nan? Ni ma ban sani ba, ban sani ba. Ta faɗa hawa yana sauko mata. Ya sunanki? Ban sani ba. Ya suna na to? Ta dafe kai. Me yasa nake jin kaina kamar ba komai a ciki? Me yasa bana ganin komai sai duhu? A ina nake? Ta fashe da kuka tare da durƙushewa a gurin. Matar ta kalli mijinta cike da tausayi. Ya kamata mu taimaka mata. Wani kallo ya mata na mamaki. Kana ganin sa kasan irin miskilan mazan nan ne da magana ma take musu wahala. Aliyu, ba na son in ga mutum a cikin damuwa ban taimaka masa ba. Na san yadda ake ji.
Ni ma babu irin wahalar da ban sha ba kamar rayuwa ta kawo ni nan. Har bara na yi, ko ka manta, babu irin wahalar da ban yi ba, babu irin wulakancin da ban gani ba. Ba na son na ga wani a cikin damuwa na kasa taimaka masa. Aliyu ya ɗauke kai, ko kaɗan baya son tunawa da halin da matarsa ta shiga a baya. Domin har yanzu yana ganin shine silar komai saboda dashen ƙodan mahaifiyarta da aka yi wa matarsa, uwar gidansa, marigayiya Rahama. Fine, idan kuma ba mutum bace fa, Ata ki yi tunani, ya faɗa kamar ana matso magana daga bakinsa. Da gani ma mutum ce, aljana ta yi wuri ta fito mana haka, ko isha fa ba a yi ba a wani gurin. Kuma idan muka tafi muka barta za ta sha wahala kamun ta samu mai taimako. Ka san unguwar nan fa, kowa na cikin gidansa, kamun ka ga wulgawan mota ma aiki ne. Ko ma dai wace ce, mu da zuciya ɗaya za mu yi taimako. Allah ba zai bata ikon cutar da mu ba. Shi dai kallonta kawai yake yana gyara takwaransa da ke kafaɗarsa. Sai ta sa hannayenta biyu ta riƙe hannunsa. Hamma, please. Ofan bai ce mata ba. Dama kuma can kowa ya san Aliyu ya san magana ma wahala take masa. Juya ya koma gurin motar ya buɗe mata gidan baya, alamar ya aminta kenan. Yau waɗan wajen Mama Fulani, ina son ka. Cewar Ata tana dariya, shi kuma ya murmushi ya zagaya ɓangarensa. Ata ta leƙa fuskar Fadime. Taso mu je. Fadime ta ɗago tana kallon Ata kamar tana ganinta. Su waye ku? Ni sunana Aisha, amma ana kira na Ata. Mijina kuma sunansa Aliyu. Ba cutar ki zami ba, taimakon ki zami. Sai ta yunƙura ta miƙe tsaye, Ata ta kama hannunta suka nufi gurin motar. Sai da ta yi addu'a sannan ta saka ta a motar, ta rufe, ta buɗe gidan gaba ita ma ta shiga ta zauna. Kawo Haidar ɗin. A'a, ƙyale shi bacci yake. Ya faɗa sannan ya fara tuƙi da hannu ɗaya, yana faɗin za mu fara zuwa police station. Me yasa? Ni fa ka san na tsani police. Saboda Dr. Asim mutanen nan suka rufe ni a sel na kwana 2 a ciki, bayan kuma ni ke da gaskiya. Sanadin haka na rasa Lukuman, ƙanina ƙwaya ɗaya da nake da shi. Me yasa wai kike ta ƙoƙarin sai kin tuna min abubuwan da suka faru a baya ne? Kin san zafin da nake ji kuwa Ata? Yanzu ai komai ya wuce, ya kamata ki manta. Aliyu ya furta cikin murya da ke nuna ransa ya ɓaci, sai ta kwantar da kanta a jikinsa. I'm sorry. Ya yi kisan ɗin goshinta sannan ya ci gaba da tuƙin. Lokaci zuwa lokaci take juya ta kalli Fadima da ke bayan motar, duk da ba ta ganin ta sosai saboda duhun motar. Sai dai ta gane kuka take saboda yadda take jan majina. Fadima dai sai hawaye take tana sauraron tafiyar motar da take jin kamar ta taɓa jin irinsa, amma ta kasa tunawa. Idan kuma ta yi ƙoƙarin zurfafa tunaninta, sai ta ji kamar ana mata yaƙi a cikin kai. Har suka isa police station ɗin suka yi abin da za su yi suka gama. Police suka yi Fadima tambayoyi, ba ta iya ganin komai sai duhu. Ta kuma kasa amsa kowace tambaya da suka yi mata. Don jin komai take ya zame mata sabo, sai dai takan ji wani abin kamar ta taɓa jinsa. Bayan sun kammala, Ata ta sake kama hannunta ta saka ta a bayan mota. Aliyu ya shiga gaba, sannan ita ma ta je ta shiga gaba, shi kuma ya ja mota suka wuce gida. A nan ma saurare kawai take har suka isa gidan. Tana jin ƙarar buɗe gate ɗin sai ta ji kamar ta taɓa jin ƙarar, sai dai a ina shine abin da ta kasa tunawa. A harabar gidan suka faka motar, Ata ta fito ta buɗe mata motar sannan ta ƙara riƙo hannunta. Fito a hankali. Ta fito tana jin kamar wani ya taɓa riƙe hannunta ta fito daga mota, amma ta kasa tuna a ina ne, kuma wane ne. Tana biye da su har suka shiga cikin falon mai cike da kayan alatu, ga sanyin AC da plasma da ke ta aikinta. Tana jin muryar yaran da suka yi kan Ata da gudu. Momi, kin dawo biki siyo mana komai ba? To ai ba mu je ba ne. Ata ta faɗa sannan ta zauna da Fadima a saman kujera. Za ta zare hannunta daga na Fadime, sai Fadiman ta jimƙe hannun. Me yasa nake ganin duhu? Ba na ganin komai sai duhu. Haka ke ma kike gani? Duniya ce a haka? Ko kuma ni ce dai ba daidai ba? Ta tambaya hawa yana sauko mata. Sai Ata ta juya ta kalli Aliyu da fuskar tausayi, kamin ta sake kallon Fadime. Ina jin dai ko idan naki ne ya samu matsala. Amma mu nan muna ganin komai. Fadima ta saki hannun Ata tana jinta a wani irin yanayi mara misaltuwa. Hayaniyar tivin da take ji, sai ta yi kamar za ta tuna mata wani abu, sai kuma ta kasa. Ta sa hannayenta duka biyu ta dafe kanta ta fashe da wani irin kuka. Me yasa nake jin abu mara daɗi yana ratsa ni? Me yasa bana ganin komai kamar ku? Ina jin kaina kamar babu komai a ciki. Sai ta fara taɓa jikinta domin tantance ita ɗin wace irin halitta ce. Ta miƙe tsaye sai kuma ta koma ta zauna. Kamar an tsikare ta sai ta sauka daga kan kujerar ta zauna a ƙasa. Sai kuma ta ji zaman babu daɗi. Gaba ɗaya sai ta rasa abin da ke mata daɗi a duniya. Sai kawai ta kwanta a gurin a ƙasa, ta takure jikinta da ke rawa kamar mazari. Ata da 'ya'yanta dai sai kallon ikon Allah suke. Aliyu kam har ya haye sama, ya ba su su a nan falon. Ata ta duka kusa da ita, ta kai hannu ta taɓa jikinta, sai ta ji shi da zafi sosai, ga hawaye sai zuba mata suke kamar ruwa. Wani irin tausayin Fadima ne ya kama ta, sai ta tuna tata rayuwar a shekarun baya, Wataƙila ita ma wahala da azabar rayuwa ne ya sa ta a wannan halin. Ta miƙe tsaye ta nufi sama tana share hawayenta. Ƙofar ɗakin Aliyu ta tura ta shiga, sai ta tsaya a bakin ƙofar. Shi kuma ya ɗago da kansa daga wayar da ke hannunsa ya kalle ta. Bai ce mata komai ba, ya miƙa mata hannunsa alamar ta zo. Sai ta ƙarasa kusa da shi ta zauna, idonta na sake cika da hawaye. Hamma, za ka duba ta? Jikinta ya yi zafi sosai kuma kuka take yi. Sannan ina tunanin idonta ya samu matsala. Aliyu ya rungume ta sosai, ya sumbaci saman kanta. Da a ce na tsaya duba ta cewa zaki ina kula ta. Ai ita wannan ba ta gani, bata ma san yadda kake ba balle ta ce tana son ka. Ya yi murmushi, idan kuma idonta ya buɗe fa? Sai ta kai masa duka a baya, har sai da ya wata ‘yar ƙara kamar ya ji zafin da gaske. To ai ni ba likita ba ne balle in duba ta. Eh, na sani, wai ka ga halin da take ciki mana. Sai ya sake ta ya miƙe tsaye, sai ita ma ta biyo shi a baya suka fito tare. Ko da suka sauko, Fadima ta matse a jikin kujerar sosai, tana ta jin kamar ta shige ciki. Har lokacin kuma jikinta rawa yake, hannayenta kuma dafa da kanta tana ta wani irin kuka kamar na fita hayyaci. Aliyu ya duka a gabanta yana kallon yanayin da take ciki. Abin tausayi ne matuƙa. Sannan ya fahimci kamar ta yi losing memory ɗinta ne. Gashi kuma ba ta gani. Ya kai hannunsa ya taɓa jikinta sai ya ji shi da zafi. Ya miƙe tsaye yana faɗin, ba mu da magani a gidan nan ne? Kuma ina tunanin Muhsin ya kamata a kira ya duba ta. Oke, to ka je ka siyo ko kuma ka tafi da ita asibitin ya duba ta. Ata ta faɗa tana jin kamar ta fashe da kuka. A'a, tafiya da ita asibiti yanzu zai ɗauki lokaci. Bari dai in siyo mata maganin da za ta sha ta samu ta yi bacci kamun gobe, sai mu ga abin da za a yi. Oke, to bari in kai ta ɗaki. Aliyu ya nufi sama, bai daɗe bai sauko riƙe da mukullinsa ya fice, Ata kuma ta kama hannunta. Ta so mu je ciki in kawo miki abinci. Ba musu ta miƙe tsaye ta bi Ata da ke riƙe da hannunta. Taka a hankali, bene za mu hau. Ata ta faɗa. Sai dai yadda ta faɗi benen sai Fadima ta ji kamar ta taɓa jin wani abu makamancin hakan. Amma ba za ta iya tunawa ba. Yaushe ne? A ina ne? Sai da ta fara taka ta sake jin wani abu na ƙoƙarin tuna mata baya. Sai da suka kai rabi ta so tuna kamar an taɓa riƙe hannunta a guri irin wannan, sannan namiji ne ba mace ba. A ƙoƙarinta na zurfafa tunaninta, sai ta jiyo dariya a cikin kanta kamar ta jarirai, ga wani uban ƙara kamar ana rushe gini. Da sauri ta fusge hannunta ta dafe kanta ta saka wani irin ihu da kuka a lokaci ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada ta faɗa har sau uku cikin dakiya, tana kallon Fadima da ke yin gaba tana yin baya kamar za ta faɗi. Shatima. Bayan sallar isha ya shigo ɓangaren Ammi, ko kaɗan baya jin daɗin tafiyar da Fadima za ta yi. Ji yake kamar sun daɗe a tare, tana idan ta tafi ba za su ƙara haɗuwa ba ya fi komai taɓa shi. A ƙaramin falon Ammi ya zauna, babu abin da yake kuma har lokacin yana jin wani irin yanayi babu daɗi. Haka kuma bai san dalili ba. Yana jin wayarsa na ringin amma ya ƙi ɗagawa har sai da ta kusa yankewa. Ra'is, ranka ya daɗe. Transfer ka ta fito, an turo maka da kwafi a email. Ina suka kai ni? General Hospital Yola. Ina tunanin ya kamata na buɗe mana asibitin kawai na huta. Gaskiya ya kamata, amma ko ka buɗe ai ba sakin wannan za ka yi ba. Sai ka haɗa biyu, idan ka samu hutu kana asibitin ka, ko kuma idan baka da duty. A'a, ina buƙatar nawa na kaina. Na shiga a lokacin da na ga dama, na fita a lokacin da na ga dama. Shatima kenan. A gurin aikin ma sai an nuna musu sarauta? Kana da dama tunda kana da halin buɗewa. Zan kira ka, a je wayar. Lafiya dai? Ba komai. Ra'is ya yanke wayar kamar yadda ya buƙata. Shatima kuma ya miƙe tsaye yana tunanin alƙawarin da ya wa Fadima na siya mata kaza da yogurt. Ya yi murmushi, sannan ya miƙe tsaye yana jin ya kamata ya cika mata alƙawarinta. A ƙoƙarinsa na faranta mata rai, zuciyarsa ta raya masa ma ya tafi tare da ita, daga can ya siya mata wasu abubuwan na tsaraba. Taɓija, lallai da akwai ƙura. To, ko ya za a wanye? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.